الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sannunmu da sake saduwa a yau Alhamis 11 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da 4 ga watan tara, miladiya ta 2025. A yau ita ce rana ta biyu kuma ta ƙarshe cikin wannan daura mai albarka da muka fara gabatarwa jiya a cikin littafin Saba'una Fa'idatun min al'aqidati sahiha bi muwafaqati shari'a na babban malaminmu a Shekul Allamatul Qadi Abubakar ibn Mahmud a Gumi rahimahullahu ta'ala, wanda kuma ɗaya daga cikin manyan malamanmu da Allah ya musu baiwa ta hanyar hore musu alƙalami wajen rubutu shine Malam Abubakar bin Al-Amin bin Sulaiman, a mutumin jihar Kaduna. Ya wallafa wannan littafi ta hanyar tattara waɗannan kalmomi na shi Malam Abubakar Gumi domin kusanto da fa'ida ga mai karatu, don ya zama ya taƙaice masa dogon bincike wajen lalubo waɗannan bayanai da malamin mai. Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya, ya sa aljanna ce makoma baki ɗayansu. Idan ba manta ba, a jiya mun tsaya ne a gabar bayani akan zammul bid'i wal ahwa, ko shine zargi da tuhuma da take kan ahlul bid'a, 'yan bid'a da kuma masu addini da soye-soyen zukatansu, cewa kawai duk abin da ya dace da son zuciya kawai, to ko da abin nan Allah ne ya umarni ko ba shi yayi ba, ko manzon Allah ya ce ayi ko bai ce ayi ba, ko ya aikata ko bai aikata ba, to kawai zan aikata bisa zaton cewa ai abin nan ibadar Allah ce, saboda haka Allah zai bani lada. Wannan ba addini da shi, kuma Allah baya karɓar addinin dukkan wanda yake bautar Allah da abin da ya shafi ahwa'an nafsiyya, soye-soyen zukata. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya cika Alkur'ani da bayani akan masu bin son zukatansu. Fa in tawallaw fa inna ma yattabi'una ahwa'ahum bighairi ilm. Ko Allah ya ce lallai ka sani sun kasance suna bibiyar soye-soyen zukatansu bighairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Sai Allah ya ce faman yahdi man adalla Allah, yau dama wa ke da ikon shiryar da wanda Allah ya batar? Ai dama duk wanda Allah ya batar da shi babu wanda isa ya shiryar da shi. Saboda haka subhanallah ne to ka riƙe mu. Saboda haka bata shiriya ta Allah tabaraka wa ta'ala ce, wanda dai Allah ya batar to babu wanda zai iya shiryar da shi. Shi yasa Allah ce faman yahdi man adalla Allah wa ma lahum min nasiri. Wane ne wanda zai iya shiryar da wanda Allah ya batar? Allah ya ce ba su da wani mai taimakon su a duniya, haka nan a lahira ma idan Allah ya damƙe su babu wanda zai iya ceton su daga azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina ga mun yi bayani a cikin wannan nukta ta biyar, shine zammul bid'i wal hawa, har ƙarshen sa, inda muka kwana akan cewa yau za mu tashi nukta ta shida, shine malam ya mata take da bid'atu salatil fatih. Wannan yana daga cikin abin da ya sa tun a farkon littafin kuka ji malam ya ce wato in ba daban wato idan ba dan kar ya afka cikin waɗanda Allah yake cewa suna ɓoye gaskiya ba, ko Ya ce da ba zai rubuta littafin ba saboda me? Saboda khaufan min wuqu'il fitna, jin tsoron kada fitintunu su zo su faru, ko wasu abubuwa, ko kuma waɗansu su ga cewa an taɓa su, ko an taɓa aƙidar su, ko an taɓa wani abu da suka riƙe shi a matsayin ibada suke neman yardar Allah da shi, kuma yanzu an zo an ce abin nan ba daidai ba ne da sauransu. To amma me sai malam ya ce wa ma kittu aktubuha min khawfi wuqu'il fitan, ban yi nufin na rubuta wannan littafi da duk abin da ne nufin kawowa a ciki ba saboda tsoron fitina, tsoron fitina. Da haka ba a so mutum haka kawai ba tare da bayyana ilimi ba, ba tare da fito da mutane daga cikin duhun jahilci su fahimci addini ba, haka kawai mutum ya dinga ƙoƙarin taɓa mutane wanda yake da saɓanin ra'ayi da su ko wani abu, don saboda ya za a iya taɓo wane, ya taɓo wane, ya taɓo wane, dan wane ya raddi, wane ya raddi. Dan za ku kula, yana daga cikin abin da yau musamman mu da muke kan layin almajirci, ɗaliban ilimi da ma malamai baki ɗaya, daga cikin abin da aka yi mana illa a yau shine ana ne ƙoƙarin kawar da tunaninmu da na malamanmu wajen mai da hankali zuwa karantar da al'umma addini. A karantar da al'umma addini tun daga tushe, su iya tsarki, su iya sallah, su iya wankan tsarki, su iya kaza, su san hukuncin azumi, hukuncin zakka. To amma yanzu zaka samu saboda fitina ta zamani da kuma ƙoƙarin kowa sai ya nemi suna an san shi, don haka mutum kawai in ya zo yana sane zai tsokano wata matsala da ta shafi wani wanda yake da saɓanin ra'ayi da shi, saboda shi ma in ya ji ba zai shiru ba, sai ya hau nasa mambarin ko teburin karatun shi ma ya mai raddi. Da haka sai malami ya tara ɗalibai sama da 100 kaza a masallacinsa, suna so su ji ya Allah, mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, su ji addini. Amma me sai ya zamto an bige da zagi da raddi da mai da martani. To saboda haka su ma ɗaliban tunda haka ake so, sai a yi ta ihu ana kabbara. Kaga mutum ya ɓata wa kansa lokaci, ya ɓata wa ɗalibansa lokaci. Saboda haka irin waɗannan abubuwan shi yasa Malam Abubakar Gumi, Allah masa rahama, gashi ya ba da hanzari da uzuri, ya ce wallahi law ma kittu aktubuha min khawfi wuqu'il fitna, ban yi nufin ma na rubuta littafin ba saboda mai wato jin tsoron fitina kar ta zo ta faru. Amma me tun da gaskiya ce kuma an shiga halin da dole a fidda mutane daga duhun shirka, daga haɗa Allah da wani, a nuna wa mutane haƙƙin Allah, a nuna wa mutane girman manzon Allah sallam da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wajibi ne a yi wannan. Karfa mu manta wannan fa Malam Abubakar Gumi yana faɗa wannan magana shekaru kusan 100 da suka wuce. 100 fa kenan. Ina kuma ga wannan zamanin? In dai a wancan shekarun akwai irin wannan fitintunin, tunda mun ɗauka za ku ga Malam Abubakar Gumi an haife shi shekara ta 1344, yanzu kuma muna nawa? 1400 da nawa? Da 47. Kaga shekara 100 ta cika cif, har da ma ƙarin uku a kai daga haihuwarsa. To amma yake wannan magana cewa saboda mutane sun fara dilmiya zuwa ga kogin shirka da bid'a, lallai dole mutane su san waye Allah. Shi yasa ya wannan bayanin. To ina kuma ga wannan zamanin? Kaga min babi aula a zauna a yi ta karantar da mutane aqida da tauhidi, su fara sanin Allah, domin shine tushe, shine abin da ake iya Allah yake karɓar kowane aiki da shi. Duk aiki da ibadar da babu tsantsanta Allah a ciki, wallahi Allah babu ruwansa da ita. Shi yasa mu lura da kyau, duk Alƙur'ani tun daga farkonsa har ƙarshen sa babu abin da Allah ya mai da hankali akai in ba magana akan kira zuwa ga tauhidi ba. Mu kalli Suratul An'am. Suratul An'am kusan gabaki ɗayanta magana take akan tauhidi. Duka Suratul An'am dukanta, da wani sashe na Suratu Ali Imran da Allah ya kawo maganar Yahudawa da Nasara a ciki da yawa. Za ga sura mai adadin ayoyi da dama, amma ba abin da Allah ke bayani illa jan hankali akan wato ainihin tauhidi da kira ga Allah. Walahu ma sakana fil laili wan nahari wa huwa as-sami'ul alim. Qul aghayra Allahi attakhidhu waliyan fatiri as-samawati wal ardi wa huwa yut'imu wa huwa la yut'am. Qul inni umirtu an akuna awwala man aslama wa la takunanna minal mushrikin. Qul inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yawmin azim. Kana matsa gaba Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Da ka dan motsa gaba zaka ga Allah ce da kai wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Haka Allah ya dinga bayani Suratul An'am, ya dinga bayani shafin ƙarshe ma na Suratul An'am.
Abinda Allah ya rufe surar da shi shine qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Qul inni akhafu in asaitu rabbi adhab yawmin azim. Haka Allah ya dinga bayani saboda Allah ya tsayar maka, ya tsayar miki, ya tsayar min da hujja akan cewa duk wanda ya je wa Allah Tabaraka wa ta'ala ran alkiyama yushriku bihi shay'an, yana hada Allah da wani a cikin shirka, ko ku a'a yana bawa wani daga cikin halittun Allah matsayin Allah, ko yana rabawa wani Allah irin aikin da babu wanda ake jinginawa Allah da shi in ba Allah ba, to ya sani wannan zai je wa Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah na wato Allah na fishi da shi. Kuma Allah ya gaya mana inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi shay'a wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah bai taba yafewa, bai taba gafara da rahama da afuwa ga wanda ya hada shi da wani a cikin bautarsa, ko wanda ya hada shi da wani yayi tarayya wa Allah abokin tarayya cikin abin da ba a wa Allah tarayya da shi, sai wato ba a wa Allah tarayya da kowa a ciki. Da haka ya kamata mu fahimci wannan, mu fahimci tauhidi ko aqida ba abu ne na zaɓi ba ko na ga dama, a'a, dole ne kowane musulmi ya sa kansa a ma'auni, shine ya nauyi na a babin aqida, ya na san Allah, ya kuma alaƙata da Allah, wani irin matsayi na ba ma Allah, wani irin matsayi bayan Allah suke da shi. Wannan duka dole ne mu bambance wannan. Shi yasa sai malam ya ce bid'atu salatil fatih, ya ce min al bid'i al madhmuma, daga cikin bid'o'i da suke ababan zargi, ma ya'taduhu an-nasu fi hadhihi al-bilad. Malam Bakar Gumi ya ce shine abin da mutane a yau suka kirkira suka zo da shi a wannan gari namu, yana nufin wannan ƙasa tamu Najeriya. Inda du'a, yayin addu'a, fi mahdarin bi qawlihim, yayin addu'a a wani mahdar inda aka taro aka yi wani abu ko karatu ko aka idar da sallah da sauransu. Bi qawlihim, sai mutane su haɗu su ce naqra'ul fatihata wa salatal fatih, ko mu karanta Fatiha da salatul fatihi, ko a masallaci an yi sallah, ko a majalisi, ko ina ne ko ina ne, to za a yi addu'a ce salati 10 ga annabi, qul huwallahu kafa uku, alam nashrah da idza jaa, duk a gama wannan sai a ce Fatiha da salatul fatih. Sai malam ya ce iz fi dhalika, domin a cikin wannan tasdiqun lima fi jawahiril ma'ani wa bulugul ma'ani wa bulugul amani. Abinda yasa mutane suke wannan, ahlul bidai suke karanta wannan, saboda a cikin wannan akwai gazgata abin da ya zo a cikin littafin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Wannan littafi Jawahirul Ma'ani na wa Bulugul Amani littafi ne wanda Sheikh Ibrahim Inyas ya rubuta shi, wanda yana cike da, yana ɗauke da dukkan aƙidun sufaye da abin da ya shafi aƙida ta ɗariƙar Tijjaniya da matafiyarsu da mazhabarsu da ra'ayoyinsu da komai yana ciki. Wanda yau wannan littafi yana daga cikin littattafan da malamanmu na sunna suke ɗaukansa suna ta fitowa da mutane abubuwan da aka saka a ciki, wanda kai tsaye ma wani abin kana jin sa kasan wannan kafirci kafirci. To wannan yana cikin abin da shi gashi da suna Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani ya kunsa. Ma'anarsa shine Jawahirul Ma'ani, lu'ulu'u na ma'ana. Aljawahir shine duwatsu masu daraja kamar lu'ulu'u da sauransu, shine Jawahirul Ma'ani, lu'ulu'un ma'ana, wa Bulugul Amani, da kuma cikakkiyar fahimta, ma'ana kaiwa makura gurin fahimta, shine fassarar littafin. Cewa inna salatul fatih lima ughliqa, wannan salatul fatihi lima ughliqa afdalu min jami'i wujuhil a'mali wal ibadat, yafi dukkan ayyuka da ibada da kasan Allah ya shar'anta ya saukar, to babu wata ibada da ta kai darajar salatul fatihi wa salatul fatihi lima ughliqa. Wannan magana ce daga cikin Jawahirul Ma'ani da aka yi quoting ɗinta, malam ya kawo ta anan, cewa inna salatul fatihi, wai salatul fatih lima ughliqa, afdalu min jami'i wujuhil a'mali wal ibadat, yafi dukkan ayyuka da ibadu daraja da matsayi.
Ya fi su daraja da matsayi. Wa jami'i wujuhil khairi, haka duk wani abu da ka san wannan alkhairi ne, Allah yana ba da lada idan an yi shi, to Salatul Fatih ya fi shi daraja da matsayi. Alal umumi wal itlaq, wannan a bisa gamayyan su duka da kuma magana wadda take mutlaka, saki ba kaidi, haka magana take, babu waiwaye, babu sauyi a cikinta. Wa jami'i wujuhi shumuli wal imkan, kuma dukkan wata fuska ta wato ainihin wani abu da yake yiwuwa, ma'ana wani da za a ce imkaniya ce, wani abu da za a iya nufar Allah da shi na aiki, to bai kai ba darajar Salatul Fati, bai kai ba matsayin Salatul Fati, illa ma kana min da'iratul ihadati faqat, sai abin da ya kasance wato a cikin abin da yake da'iratul ihata. Wannan shi ma wata ma'ana ce ta sufaye da suke nufi da ita, ma'ana wani abu wanda yake ƙarƙashin abin da ya shafi ita wannan ɗariƙa da kuma ayyukanta. Ya aka yi aka samu Salatul Fatih? Salatul Fatih salati ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a faɗarsu ya ba ma Sheikh Ahmadu Tijjani a mafarki. Saboda dama shi Sheikh Ahmadu Tijjani daga cikin baiwarsa da Allah ya bashi, kullum ta Allah yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido, suna magana sama da so 70. An gane ko? Kullum shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ganawa ido da ido, ba mafarki ba, Annabi na zuwan masa su tattauna a kowace rana fiye da so 70. Wai ba fahimta ba? Kun ga wannan da Allah, ko Sayyidina Abubakar yana ganin manzo Allah so 70 a rana? Eh, Sayyidina Umar fa? Eh, Sayyidina Umar fa? Eh, to wannan shine abin da aka kawo a cikin wannan littafi Jawahirul Ma'ani da ire-irensa akan cewa Salatul Fatih an same shi daga wato ainihin shi a Sheikh Ahmadu Tijjani, shine wanda ya mafarki da manzo Allah sallam ya bashi Salatul Fatih, kuma ya ce wannan Salatul Fatihin matsayinsa a gurin Allah maɗaukin sarki ya fi Alƙur'ani so 70. Ma'ana da wanda ya karanta Alƙur'ani so 70 ya je ya dawo tun daga farko har ƙarshe, da wanda kuma ya karanta Salatul Fatihi, afwan, wannan magana tana na kuma magana ta biyu cewa wanda yake so ya samu ladan karatun Qur'ani sauka uku, to ya karanta Salatul Fatihi guda ɗaya. In kana so ka samu ladan tilawar Qur'ani daga Fatiha zuwa Nasu sau uku, kowane harafi lada 10 sau uku, to in ka karanta Salatul Fatihi guda ɗaya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim, to kana da ladan karanta Alqur'ani sauka uku. Ta fuskar darajar salatin kuma matsayinsa, ba wai ladan da matsayin salatin ya fi Alqur'ani sau 70. Saboda haka yanzu kun ga kenan duk waɗanda suka ƙudirce Salatul Fatihi ya fi Salatul Ibrahimiyya daraja, ya fi Ƙur'ani daraja, sun ƙudirce a matsayin na farko dai sun ƙaddara shi akan cewa wannan Salatul Fatih da kuma matsayinsa shari'a ce, ma'ana manzon Allah ne ya faɗa. Kun ji ɗaya kenan. Annabi kuma ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Na biyu kenan, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya bar duniya, akwai ragowar wahayin da Allah bai gama isarwa ba. Kenan kun ga yanzu al-yawma akmaltu lakum dinakum ta tashi daga aiki, saboda akwai wata gaba da ba a cike ba, yanzu ga ta an kawo ta an cike ta. Abu na uku, wanda duk aka yi wa wahayi a mafarki kuma wahayin ya zama gaskiya, sunan shi annabi ko manzo. Domin annabawa da manzanni su kaɗai ne wahayin da Allah yake musu ko da a cikin bacci ne ba a farke ba, to wannan abin shari'a ce. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce wa manzo Allah sallam ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. Wannan surar ko ce wannan ayoyin, wasu daga cikin malamai tafsiri sun tafi akan malaman ulumin Qur'an cewa an saukar da wannan sura sau biyu ne. Saukarta ta farko, annabi na kwance an lulluɓe shi yana bacci bayan ya da kogon Hira, hankalinsa a tashe yana cikin ɗimuwa saboda ya ga mala'ika bai taɓa ganinsa ba, kuma an fare mishi wahayi abin da bai saba karɓa ba.
Da ya zo yana zammiluni, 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 a wannan lokacin ne Nana Khadija radiyallahu anha ta lulluɓe shi. Bayan ta lulluɓe shi, yana nan bacci ya ɗauke shi. A cikin baccin Allah ya masa kiranye, ya ce: "Ya ayyuhal muddathir, ya kai abin lullubewa, qum fa anzir, ka tashi ka je kai gargaɗi." Da manzo Allah ya farka, sai ya me? Sai ya tafi yana ya fara wa'azi. Saboda me? Saboda mafarkin annabi. Kaga wannan ba ma za a ke kiransa mafarki ba, wahayi ne a cikin bacci. Amma dai ka ce wata mafarki tunda bacci ya ɗauke shi. Allah ya ce: "Qum fa anzir, ka tashi kai gargaɗi." Sai daga baya kuma Jibril ya zo ya kawo surar a matsayin Alqur'ani, tunda dama duk Qur'ani Allah ya kaddara cewa zai zo ne ta hanyar mala'ika Jibril. Annabi Ibrahim alaihi salam, mun ga yadda Allah ya umarce shi da ya yanka ɗansa Annabi Ismail, kuma ta hanyar mafarki aka gaya mai. Shi sa da ya tashi ya ce: "Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuk fanzur madha tara." Ce ya kai ɗana, ka sani na gani a cikin baccin da na kwanta cewa an umarce ni da in yanka ka. Me shawara ka, me kake gani? Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-salihin. Yace ya kai mahaifina, ka aikata abin da aka umarce ka, zaka same ni cikin salihan bayi masu haƙuri da umarnin Allah. Da yawa annabawa haka aka dinga musu irin wannan wahayi ta hanyar bacci. Shi yasa a wahayi ya kasu gida uku: akwai wahayi bi wasita, akwai bi ghairi wasita. Alwahayu bi wasitatun shine bi wasitati Jibril. Duk wahayin da aka yi shi ta hanyar wasita shine ta hanyar mala'ika Jibril alaihi salam. Shi kadai ne Allah ya wakilta ya zama tsani tsakanin Ubangiji da manzanninsa ta fuskar kawo sako. Amma alwahayu bi ghairi wasita shi kuma yanqasimu ila thalathati aqsam. Wahayi ba tare da wasita ba ya kasu gida uku. Ko ya zama immal wahayu an tariqil ilham, wahayi ta hanyar ilhama, kamar yadda aka yi wa Ummi Musa, da Allah ya ce: "Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi." Muka yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa, muka ce ki shayar da shi. Ai ba mala'ika aka turo mata ba, ilhama aka yi mata. Kawai Allah ne ya kimsa mata a ranta, ta ji ga wani sako an bata. To wannan ilhama din ita ana yi wa kowa da kowa. Isa za mu zo bayani akan karamatul auliya a nan gaba kaɗan, za mu ga menene abin da ilhama ce ni da kai da wane da wane kowa na da ikon a yi masa, amma an taƙaice ta kaɗai ga waliyai, an ce su ake wa wannan abinan ɗin. To wannan dai yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta game da wannan. Saboda haka dai lallai duk wata ibada, duk wata ibada, ba wai iya salati ba, babu wata ibada da ta kai wadda ta fito daga bakin manzon Allah daraja da matsayi. Wannan shine aqidar mu. Ko da wannan ibadar in ka yi ta da lada, inda misali kamar shi wannan Salatul Fatih da sauran salatai da ake yi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ko in mutum yana son yi salati da yawa cikin gajeren lokaci sai ya taƙaice shi da sauransu. Ai ba cewa aka yi wai in kai salatin baka da lada ba, a'a. Ai in dai salatin ai ma'anarsa ta fito ta yi kyau, ko haka ne? Allahumma, ya Ubangiji, salli, kai salati, ala sayyidina, a bisa shugabanmu, Muhammadin, annabi Muhammad, wa sallim, tare da aminci a gare shi. Wannan ba salati ba ne? Salati ne, amma sai ka zo ka ce wannan salatin gaba yake da salatul Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Sai ka ce to wannan salatin wanda daga bakin manzon Allah ya fito, kuma duk musun mai musu da ƙaryar mai ƙaryatawa da tuhumar mai tuhuma game da hadisan manzon Allah sallam, kai ka san cewa bai isa ya kushe wannan hadisin ya ce ƙarya ne, manzon Allah bai furta wannan salatin. Da haka salatul Ibrahimiyya annabi ne ya faɗa da bakinsa mai daraja da matsayi. Kuma sai ka zo ka ce Salatul Fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya. Me kake nufi? Kana nufin wanda ya zo maka da Salatul Fatihi gaba yake da wa? Da manzon Allah. Wanda yanzu za mu ga 'yan haƙiƙa wannan shine aƙidar su, tun suna ɓoyewa gashi suna bayyanawa cewa shehunnansu gaba suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal iyazu billah, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Shine sai malai ya ce a nan gurin inna na'am, walam yurwa an ahadin min a'immatil hadith law salat al-fatih. Ba a rawaito ba daga ɗaya daga cikin a'immatul hadith, malaman hadisi, ba a rawaito daga mutum ɗaya ba daga cikin su magana salatul fatih. Walam yusniduhu ahadun ila annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani wanda ya jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi, a rayuwarsa. Ma'ana a sanda annabi yana raye Ba a samu wani wanda ya jingina wannan magana aka ce annabi ne ya faɗe shi ba. Wala ila ahadin min as-sahabati wat tabi'in, hakanan babu zuwa ga ɗaya daga cikin sahabbai ko tabi'ai. Wa amalun lam yu'khadh an ha'ula'i fa bid'atun, duk abin da ba a karɓa daga waɗannan ba to biɗa ne. Manzon Allah in ba shi ba sahabbai, domin sahabbai ba za su yi abin da annabi bai yi ba, ko ba haka ba ne ba? Sahabi ba zai taba aikata abin da annabi bai yi ba. Duk abin da kaga sahabi ya aikata, wannan mu anamu aqidar kenan fa, mu anamu aqidar akan sahabbai shine duk abin da kaji an ce sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi, to wallahi mu muna da yaƙinin cewa manzon Allah ne yayi suka kwaikwaye shi, ko annabi ne ya sa su yi, ko kuma su suka yi, annabi bai tuhumi abin ba, ya zama sunna taqririya kenan. An fahimci wannan? Shi sa daga cikin hanyoyin da ake wato gane wannan abin sunna ne shine hanya guda uku: ko ta zama sunna ce ƙauliya, ko sunna fi'iliya, ko sunna taqririya. Kamar yadda shine yazo a cikin hatta ta'rifin ma me ake nufi da hadisi. Alhadithu huwa ma udifa ila annabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Wannan a gurin malaman usul kenan da malaman wannan, amma malaman hadisi sai suka ƙara da cewa aw wasfil khulqiyya aw khilqiyya, ko wata sifa wadda take ta halitta ko kuma sifa da take ta ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi kansa definition na hadisi yana ɗauke da abin nan guda uku: ko dai annabi ya furta kaza, ya ce ya ku mutane ku yi kaza, ya umarni a yi. Duk ko abin da annabi ya umarta a yi sai ya aikata shi a aikace dan sabbai su gane muhimmancin abu. Ko kuma annabi ya aikata abin a aikace ma dan sabbai su gani. Ko kuma manzo Allah sallam shine at-taqrir, shine annabi sallam wani yayi nuni ga abin, ko kuma wani sahabi ya aikata abin kuma annabi ya shiru, ma'ana Allah ya tabbatar da wannan abin a matsayin shari'a, abu ne mai kyau a ci gaba da yi. Dan ka fahimci cewa sahabbai ba sa yin abin da manzon Allah bai yi ba. Lokacin da aka yi yaƙin Yamama, mawqi'atul Yamama, a zamanin wa? Zamanin khalifancin Abubakar radiyallahu an, an yi mawqi'atul Yamama. Wannan mawqi'atul Yamama sababin sa shine abin da ya faru tsakanin abin da ya shafi wancan magana da muka yi jiya, al-murtaddin wa mawani'uz zaka, wanda suka yi ridda da wanda suka hana zakka da sauransu, da kuma wanda suka koma gidan jiya suka ce su sun ma kafirce tunda ai manzo Allah ya mutu, to wa za a yi wa addini? Saboda haka su a fahimtar su tunda annabi ya mutu, musulunci ya mutu. To da aka ja kai wannan yaƙin, aka kashe da yawa daga cikin qurra'u sahaba, mahaddatan Qur'ani na sahabbai aka kashe da yawa, sai da aka kashe kusan mutum 70, dukkan mahaddata Qur'ani ne. Ai wannan abin shi ya jawo Sayyidina Umar hankalinsa ya tashi, ya samu Sayyidina Abubakar a matsayinsa na khalifa, ya ba shi shawarar ya kamata mu tattara Qur'ani waje ɗaya, domin idan aka ci gaba da kashe mu a wannan tafiyar, ana ta kashe mana mahaddata Qur'ani, za fa mu iya wayar gari wani sashi na Qur'ani ya bata ba a san inda yake ba. Saboda galiban abin da ya fi yawa a wannan lokacin shine hadda Qur'ani a cikin kiraza, a zuciyoyi. Abin da yake a rubuce ko da akwai shi, amma ba a wajen mutum ɗaya ba, ba a wajen mutum ɗaya ba. Wannan za ga yana rubuce da sura ɗaya, wannan izu ɗaya. To kaga yanzu in mutum ya mutu, ko da yana da shi a rubuce ba san ina ya ajiye ba, ta ya za a same shi? To a lokacin nan da Sayyidina Umar ya ba Sayyidina Abubakar wannan shawarar, me Abubakar ya ce da shi? Wai ina so ne mu gane tsantsan tsantsenin sahabbai wajen tsoron aikata abin da manzon Allah bai aikata ba, kuma bai musu izini su aikata ba. Da Umar ya ba Abubakar wannan shawara, sai ke cewa wallahi ma fa'altu shay'an ma fa'alahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace kai Umar, yace wallahi ka sani ba zan taba aikata abin da manzon Allah bai aikata ba. Ku gani fa, tattara Qur'ani, wannan Qur'anin fa da yanzu muke cin moriyarsa, Abubakar bai yadda ya amince a tattara shi waje ɗaya ba, sai da ya ja ya ce ba zan aikata abin da manzon Allah bai aikata ba ya Umar. Fama zala Umar yubayyinu lahu hatta sharaha Allahu sadra Abi Bakar wa fahima anna hadha al-amru lahu khair. Sai da Allah ya haska zuciyar Abu Sayyidina Abubakar, ya fahimci tabbas wannan abin alheri ne a cikinsa, sannan ya amince. Sannan aka kira Zaid bin Thabit, aka wakilta shi a matsayin shugaban kwamitin tattara Qur'ani mai girma. To wanda ya aikata wannan bayan wafatin manzon Allah, shi kake tunanin kuma kafin annabi na raye zai aikata wani abu wanda manzon Allah bai ce yayi ba? Sayyidina Umar dan Khattab, lokacin da ya je wani aikin hajji, Sai ya je ya samu dutsen Hajarul Aswad ko sai ya sumbace shi. Har Umar ya juya ya tafi, sai ya juyo, sai ya kalle shi, ya ce, "Kai, ya kai dutsen Hajar al-Aswad, ka ji da kyau, laqad alimtu annaka hajar, wallahi na san kai ba komai ba ne, dutse ne kai. Walaula anni rasulullahi, anni ra'aytu rasul sallam, da ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbace ka bai ce wallahi baka isan sumbace ka ba. Ta haka ka sani, wai sumbatar ka da ne ko wani abu da ko taba hannu da ne a jikinka na sumbaci hannuna, wannan duk baya nufin wai ka kai wani matsayi. Ka sani kawai na ga annabi yayi, shi yasa na yi." Wai kun san me yasa Sayyidina Umar ya wannan abu? Saboda kada wai shedan ma ya raya mai wai Hajar al-Aswad wata tsiya ne, ma'ana wani abu ne. Ma'ana ba ina nufin wata tsiya wai bai da daraja ba fa, a'a, abin da nake nufi, in an auna da matsayin Allah da korewa Allah duk wani abin hada bauta da shirka da Allah, to ka sani dutse sunanka. Kar ka ganka a jikin Ka'aba, kar ka ganka ana tururuwa gare ka, wannan yana kaza. Yanzu an je aikin haji, akwai wanda in bai je ya sumbaci Hajar al-Aswad ba, ji yake kamar yayi asarar kuɗin jirgi, bai da aikin haji. Kuma ba haka ba ne ba. Annabi ya ce in turmutsutsu yayi yawa baka iya ma sumbata sa ba, to ka taba shi, ka sumbaci hannunka. Kai, idan ma mutane sun kewaye ba za ka kawai kamar haka ka ɗaga mishi hannu haka saitinka. Amma kaga mutane, wani a nan gurin zai je wataƙila ma ya nemo ajalinsa saboda tsabar bala'i, wai sai ya je ya sumbaci Hajar al-Aswad. Mutum miliyan kaza a gindin Ka'aba ka ce sai ka. Saboda haka wannan duka dan kai ya bayi zuwa ana turereniya, wai a ji cewa wani abu ne mai matsayi, sai Umar ya faɗi wannan maganar. Wannan fa su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da tsantsenin da suke, musamman Sayyidina Umar. An rawaito riwayat da yawa a kansa. Ko yaya Sayyidina Umar ya ga wani abu da sahabbai suka yi maili zuwa gare shi, suke ganin abin nan kamar shine silar cin wata nasara ko wani abu, zai taka masa birki. Khalid ibn al-Walid, haka Sayyidina Umar ya masa. Tun bayan wafatin manzo Allah, duk yaƙin da za a je, Khalid bin Walid shi yake zama kwamandan yaki, kuma in dai aka je yaƙin nan sai an ci nasara. To sai mutane suka fara tsegungumi a garin Madina, ai Khalid dan baiwa ne, ai kaza, ai kaza, ai duk yaƙin da Khalid ya jagoranta dole ne ma wajibi sai an ci nasara a yaƙin. Sai na Umar ya kira shi, ce, "Kai, daga yau na sauke ka daga kwamandan yaki, ba za ka ƙara jagorantar mutane yaki ba. Ko da mun fita za a kashe sabon annabi duka, ba za ka kuma ba." Wai saboda me? Saboda mutane sun fara karkatar da nasara da tana zuwa ne daga Allah, ko ba haka ba ne? Laqad nasarakumullahu fi mawadina kathiratin. Amma sai gashi an fara tunanin kaman Khalid shine mene, me suke cewa ne su wayannan mutanen zaga suna da wani camfi ko kamar ka ce shine me, ba wali ba, ko ta kalma da suke cewa biriji, ko shine birijin yaƙin ma, ko kamar yanzu mutum zai aure sai a ce za a duba a buga a gani matar da zai aura birijinsa ce, ko ba ku san me biriji ba? Ba ana jin kalma ko? Ma'ana in za ka yi aure sai ka tafi gurin wani, sai ya je ya duba maka, a tabbatar maka wai istihara za a yi maka. Ban san istihara ko irin ta annabi ce ta Hisnul Muslim ko ba irin ta bace, Allahu alam. Ma'ana zai baka labarin cewa idan wannan yarinyar ba burijinka bace, to in ka aure ta ka aure talauci, komai naka zai fara ja baya, zaka dinga rama baka san dalili ba, zarinka ya karye, ƴaƴanka haka dai, zai ta gaya maka sharri iri iri. Amma in birijinka ce, to duk talaucinka da ka aure ta kuma zaka fara ɗagawa. Ba na mantawa, wai wani irin waɗannan masu camfa-camfan, wai sai yake gaya wani ya je ya nemi ya masa irin wannan abin, ya dudduba ya ga wace matar da ta dace da shi. Wai sai ya ce da shi, matar da zaka aura, ka je ka nemo yarinya mai suna Maryam, babarta kuma ta zama sunanta Khadija, ita ce birijinka. Yarinyar ta zama Maryam, uwarta kuma ta zama sunanta Khadija. To wannan yarinyar ita zaka je kai ta lalube har Allah ya sa ka samu ta. In dai ka aure ta, to ƙofa arzikinka ta buɗe. Dan Allah ka ji wani bala'i da masifa da wahalar da kai. Yanzu wannan bai daidai da kisar Annabi Musa da mutanensa ba game da saniya, ko ba haka ba ne ba? Kaga ai sun nemi su wahala, Allah ya wahalar da su. To ya Allah zai sauƙaƙa maka ya ce Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum, ko bayan an jero matan da aka haramta mana aure, hurimat alaikum ummahatukum kaza kaza, sai Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafin. To kawai wani sai go kuma ya sa maka suna, ya ce wai lallai sai ka auri wance.
Wanda a ka'ida ma a ra'ayin aure kowa ma akwai sunan da yake so, kamar a zo ga macen. Wani yanzu shi kawai Zulaihat yake so ya aura kawai. Duk yadda take, in dai sunanta Zulaihat, in ya ganta shi sunan zai bi. To sai ka zo ka ce masa lalle sai ya aure Saratu. Kaga tun anan ka fara jefa mai kiyayyarta, saboda ba sunan da yake so bane. To suna nan da yawa yau. Kai jama'a, ba ku sani, wataƙila ku alhamdulillah iyayenku Allah ya taimake ku ne kawai ba ku san waɗannan abubuwan ba. Amma ina gaya muku, wallahi azim, akwai wanda a yau yana nan ya ƙi yin aure ba don babu halin auren ba, saboda ya yadda a zuciyarsa ga wannan camfi-camfin da wannan tsubbu-tsubbin cewa har yanzu matar aurensa ce bai samu ba. Wallahi akwai su, suna da yawa, suna da yawa. To kuma sharrin ba iya wannan ya tsaya ba, har matan su ma a yau. Mace ce za ta je a bata karance-karance da rubuce-rubuce da tofe-tofe da hayaƙe-hayaƙe, taitayi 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 taitayi, wai za ta auri mai kuɗi. Da haka in dai mai kuɗin bai zo ba, to wai lokacin amsa wannan abin ne bai yi ba, da haka za ta yi ta zama a haka. Allah kuma ya faɗa ya ce inna Allah huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Arziki na hannun Allah, ba dabararka bace, ba wayanka bace. Yanzu shi wannan da ya gaya maka cewa wance wance ita ce burijin aurenka, shi dan kaniyarsa ya aka yi aure wata kuma bai arziki ba, yake zaune a haka? Tunda ai kuɗi ka biya shi maka wannan aikin, ko ashe mabukaci ne shi talaka. To me yasa bai auro burijinsa ba dan ya arziki ya fi ƙarfin komai? Amma ka je ka liƙa mutum 10,000 ya dafe ta yana murna, kuma wai aiki zai maka akan wai kai kuɗi kai, kuma shi 10,000 ma hankalinsa ya tashi akan 10,000. Kaga akwai ƙarancin tunani da kuma cewa kawai in Allah ya ga dama dama wanda bai sharan masallaci ba zai yi me zai ta kasuwa. In ka bin Allah, ka bi min tafarki na gaskiya, sai Allah ya wahal da kai, ya ɗora maka wahala da mushakka, kai ta kewaye kewaye baka samu abin da kake so ba. Wannan shine ka'idar Allah. Allah ya samu dace. Sai malam ya ce wa amalun lam yu'khadh an haula'i biɗa. Duk aikin da ba a karɓo daga waɗannan jagorori na shari'a ba, al-khulafa'ur rashidin da sauran sahabbai da suka biyo bayan su, da tabi'ai da atba'ut tabi'in da salafus salih, to biɗa ne. Wa kullu bid'atin da'at ila tarki ma ruwiya an nabi sallallahu alaihi wasallam fi hali hayati fa hiya tabdilu fi din. Duk wata biɗa da'at da aka zo da ita ila da take nuni ko kuma take kira ila tarki ma ruwiya anin nabiyyi, wadda take kira zuwa ga barin abin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi hali hayatihi, a halin rayuwarsa, fa hiya tabdilun fi dini, wannan canja addini ne, canja wani abu ne na cikin addini, wa taghyirun fihi, da kuma juyar da shi, ga hakikanin abin da Allah ya ce kuma ya umarni a yi, ga kuma abin da aka zo da shi, to kaga an canja na Ubangiji kenan tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsare mu. Wa kullu man baddala shay'an min ad-din wa ghayyarahu, duk wanda ya juyar da wani abu na addini ya canja shi, fala yashrabu min ma'il kautsar, tabbas ba zai sha ruwan alkausara tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta 27, malam yace idza kana amru salati al-fatih wa amsalha mimma lam yakun marwiyan fi ahayati, idan ya kasance al'amarin salatul fatih da misalansa daga abin da ba a rawaito daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amran khassan lil khassa, ya zama wani abu ne keɓantacce ga wasu keɓantattu, ma'ana keɓantacce wanda aka bawa ko keɓantattu wanda suke bin mai hanyar wanda aka bawa ko min ummati. Ha to bal limadha in qalaba khususiyatu ba'da wafatihi, ko ba haka bane? Limadha in qalaba khususiyatuhu, me yasa aka juyar da wannan keɓancewar tasa ba'da wafatihi, bayan wafatin sallallahu alaihi wasallam, wasarat lil ammati umumiyan, ya zama kuma yanzu na mutane ne baki ɗaya? Wai an gane bayanin ko ba a gane ba? Misali, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bada wannan ibada ko haka ne ko? Kuma tana da daraja da matsayi ko? Shi yasa Annabi ya bada ita ko? Yanzu tambayar da zan muku, dan Allah, dan Allah ku bani amsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar misali, da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabbai, shin mun yadda manzon Allah ya fi ƙaunar waɗannan mutanen fiye da duk wani mutumin kirki da zai zo a bayansu? Mun yadda? Mun yadda Annabi ya fi son su shiga aljanna fiye da duk wani mutumin kirki da zai zo a bayansu? Mun yadda da wannan? To me yasa ga wata ibada da manzon Allah ya san tafi Qur'ani sau 70, eh, Amma ya kasa bayyana wa Abubakar da Umar da Usman dan su aikata, dan su shiga aljanna ran alkiyama, saboda irin nasarar da suka bashi a rayuwa da taimakonsa da suka yi akan addinin Allah. Sai Annabi ya jinkirta ta, sai da wani ya zo a shekara ta 1150 aka haife shi, sai manzo Allah ya zo sai ya bashi. Wannan me yake nunawa? Wannan da Annabi ya bawa ya fi Abubakar da Umar da Usman da Aliyu matsayi a gurin wa? A gurin Annabi. Shi yasa an kun lura, hankalinsu baya tashi dan an taɓa mutuncin Abubakar da Umar da Usmanu. In kaga hankalinsu ya tashi, an taɓa mutuncin wannan ne. In kaga suna kumfar baki, an taɓa mutuncin wannan ne. Saboda haka matsayin sahabbai a gurinsu wallahi bai kai matsayin shehunnansu ba, ko kusa bai kai ba. Kai, ba ma wannan ba, ai akwai wanda ya fito ya ce, ya ayyana yake cewa an ce aiki kaza bid'a ne ko? Ya ce wallahi ko manzan Allah ne zai dawo da kansa ya ce min kaza bid'a ne, wallahi sai na yi. Gashi nan ana ta har yanzu, ko yanzu ka buɗe zaka ci karo da bidiyon sa ya faɗa. Ko manzan Allah ne ya dawo da kansa, subhanallah, ya ce kazan nan ba daidai ba ne, karkai, ya ce wallahi mu sai mun yi. Idan ya tambaye ni dalili, sai in ce tsantsar sanka ne ya Rasulullah da binka yasa ko kana so in yi ko baka so, saboda ina son ka sai na yi. Wai an gane ko ba a gane ba? La haula wala quwwata illa billah. Yanzu ke ce kawai kina waya da ke da sahibinki, ko kuma ya zo hira wajenki. To akwai wata ɗabi'a da yake yi, shi yana so na yi hakan don ya faranta miki, kuma kin tsana abu. Misali, sai kika ce mai da Allah ka daina abin nan, shi kuma yana yi ne kawai saboda ya faranta miki. Sai ce a ya abin da nake yi dan saboda ƙaunarki kuma ki ce in daina. Da haka wallahi ko abin nan zai kashe ki saboda baƙin ciki, ni ba zan daina ba, saboda tsantsar san ki ce sa nake yin kaza din. Eh, na'am. To kaga ko majnun Laila, mahaukacin Laila, kaga ai ba zai wannan haukan ba ko? Shi mahaukaci ne amma a cikin Laila, a cikin san Laila. To kaga ko majnun Laila ba zai yi wannan haukan ba, domin majnun Laila ne ya fito zai yi tafiya akan raƙuminsa, zai yi tafiya mai nisa, kawai ya ga karen gidan su Laila ya fito yana shawagi kamar yunwa yake ji. Ya sauka akan raƙumin, ya sauke kayan, ya soke raƙumin, ya yanka wa karen nama ya cinye, ya ɗebi kayan ya rataya, ya ci gaba da tafiya a haka. Ya ce saboda ba zai yi in yi tafiya akan dabba karen gidan su Laila yana jin yunwa ba. To kaga wannan, to amma kaga wannan soyayya ce ko ƙiyayya? Ƙiyayya ce. Saboda me? Saboda wanda kake son ya ce abin da kake baya so kar kai. To irin wannan ne fa misalin abin da mutum zai gaya maka wannan, ce wai ai ko manzon Allah ne ya dawo ya ce kar ne kaza, wallahi sai na yi. Kaga me yake so ya gaya maka? Wanda ya kawo mai wannan aikin ya ce yayi, ya fi manzon Allah mai daraja a gurinsa. Ko bai faɗa da baki ba, aikinsa abin da ya nuna kenan, abin da ya nuna kenan. Allah ya tsare mu. Sannan malam ya ce mafhumud dini sahih, ma'anar addini ingantacce, ma'anar addini sahihi. Ya ake gane sahihancin addini, a ce wannan addini ne sahihi da mutum yake rayuwa a kai? Malam ya ce maddinu illa ma anzalallahu ala rasulihi, ba komai ba ne addini face abin da Allah ya saukar wa manzansa. Wannan shi ake kira addini. Sallallahu alaihi wasallam, wa akhbara bihi fi hali hayatihi, kuma manzan Allah ya labarta wannan abin, ya ba da labari ko ya umarni ko ya sanar da yadda za a yi abin fi hali hayatihi, a halin rayuwarsa, ba bayan mutuwarsa ba. Yawwa, ba bayan mutuwarsa ba, yana raye ya sanar da kaza za ku yi, kaza za ku yi, kaza za ku yi. Kuma mun shaida, mun yadda duk wani abu da Allah ya ce da manzan Allah ya isar, Annabi ya isar da shi. Manzan Allah bai bacci ba, manzan Allah bai huta ba, sallallahu alaihi wasallam. A shekara 23 nan babu ran da manzan Allah ya huta, sallallahu alaihi wasallam. Wallahi da dai Annabi bai huta ba. Da'awa, wa'azi, ko ina haka, sai dai Annabi ya tabbatar la ilaha illallah ta kara da duniya da abin da ke cikin ta baki ɗaya tukunna kafin ya koma ga Allah. Sannan wa wasala ilaina bil asanidi, bayan Annabi ya labarta abin a matsayin shari'a addini, to abin nan kuma ya isa zuwa gare mu ta hanyar mai isnadi. Isnadi, wane daga wane, wane daga wane, domin me?
Ba zai taɓa yiwuwa, hankali ba zai karɓa ba, ka zo kana yin wani abu yanzu kawai mu ce da kai, me yasa kake aikata wannan aikin, kuma kana alakanta shi da ibadar Allah? Sai ka ce, a ai bautar Allah ce. Ta ina ka samu? Sai ya ce, a ai ni ban da wani isnadi, ba wani wanda ya gaya min, ban ga wani yayi ba, kawai manzo Allah ne ya gaya min na yi a cikin bacci. Ah, la haula wala quwwata illa billah. To yanzu ya idan ya zamto wannan abin kowa yana da ikon ya ce an yayi mafarki a bacci an bashi ibada, yanzu dan Allah addini bai lalace ba? Musulunci ya lalace, ya ruguje ko bai ruguje ba? Ya zam kowa na da ikon ya ce an bashi ibada a mafarki, ya zo ya faɗe ta, ba shi kenan ba al'amari ya ruguje? Ba ku bani amsa ba. Yanzu kenan da muke zaune a nan, kowa da kalar ibadarsa. In ka tambaye ni sai in ce jiya ne mafarki da manzon Allah ya bani. Shi ma wannan haka. Akwai wani isnadi na mafarki? Akwai wata CCTV camera da ake dasawa take ɗaukan abin da ke cikin mafarki? Akwai wani evidence ko reference da za mu bi mu gano mafarkinka gaskiya ne? Babu. Da haka yanzu kenan yadda Yahudawa maƙiya Allah suka sako mu gaba, sun kasa juya Ƙur'ani, sun kasa caccanja mana abubuwan da za su lalata mana addini. Idan wannan ƙofar ta zama a buɗe, shikenan yanzu mun lalata addinin mu da kanmu da kanmu. Da haka dole ne imaninka ba zai cika ba sai ka yadda babu wata shari'a bayan wafatin manzon Allah ƙwaya ɗaya tak da aka sake samunta, babu ita. Duk wata shari'a Annabi ya riga ya zo mana da ita, Allah ya riga ya sauka mana da ita ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa, ba bayan mutuwarsa ba, ba bayan mutuwarsa ba, a rayuwarsa. Saboda haka duk abin da muke buƙata Allah ya bamu a ƙarƙashin ka'idar faɗinsa, ma farratna fil kitabi min shay. Allah ya ce wannan littafin babu abin da muka rage a cikinsa. Ko me kake nema, sai dai idan ƙarancin iliminka da istinbadinka cikin hukunci ya sa baka iya gano wannan abin cikin Alkur'ani ba, amma Allah ya riga ya faɗe shi, Allah ya riga ya faɗe shi. To wannan shine ya ce innahu ta'ala bayyana sarahatan annahu akmala dinahu. Allah ya riga ya bayani sarahatan, bayani a fili, annahu cewa akmala dinahu, ya cika addininsa, allazi irtadahu lana, wanda ya amince mana mu bauta masa ko mu yi rayuwa a ƙarƙashin wannan addini dan mu je lahira ya bamu aljanna da shi. Wa atamma alaina ni'matahu, kuma ya cika mana ni'imominsa, ba'da an amarna bi khashyatihi, bayan ya umarce mu da mu ji tsoronsa, fi tamassuki biddin, ta hanyar riko da wannan addinin. Wa nahana, kuma haka Ubangiji ya hane mu, an khashiyati ghairihi, yaji ya hane mu da jin tsoron waninsa, fi umuri din, a cikin al'amuran addini. Faqala, sai Allah ya ce, al-yawma ya isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Allah ya ce a yau ne dukkan kafirai suka ɗeba tsammani akan lalata addininku. Ma'ana Allah ya kai addinin matsayin da kafirai sun riga sun ɗeba tsammanin cewa addinin nan ba za mu taɓa iya lalata shi ba, saboda Allah ya cika shi, ya kai shi matsayi. Fala takhshawhum wakhshawun, da haka Allah ya ce kada ku ji tsoron su, ni ya kamata ku ji tsoro. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau ce ranar da na cika muku addininku. Wa atmamtu alaikum ni'mati, kuma na cika dukkan ni'imomina a gare ku. Wa raditu lakum al-islam dina, na yarje muku musulunci a matsayin addinin da za ku rayu akai. Da haka wannan yake nuna maka duk wanda ya zo yana maka bayani akan cewa ai addinin musulunci kama kama ne, laluba laluba ne, kaza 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 da sauransu, to wannan shakku zai saka maka. Duk wani addini, ba magana wai lalube ne cikin duhu ko ka a'a, duk wani addini da ba na musulunci ba ƙarya ne, ɓata ne, kafirci ne. Kowane addini ne. Musulunci shine Allah ya ce wa raditu lakumul islam dinan, na yarje muku musulunci shine addinin da za ku bauta min a kansa. Da haka kada wani ɗan solidarity, ɗan daɗi, arna, ɗan boko, aƙida, miyagu, ɓata gari su zo su ringa lalata tunaninku da lakcocin banza da saminonin banza da wani tunanin haɗin kai na banza. Wai ai a zo a taru dukkan mu, we are all human being, a ajiye magana addini a zo a yi da Allah ka ji wani wannan. Kuma yanzu wannan abin da shi ake ta yakar mu. Da haka sai mutum ya zo yana mu'amala da Kirista, baya kishin addininsa, da use mara kishin addini, yana tunanin ai yanzu ba magana addini ce ta haɗa mu, maslahar duniya ce, a zo a yi kaza. Kuma Allah ya gaya mana shi ba zai taɓa son ka ba, bal bayan ƙinka kuma sai ya yaƙe ka. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u.
Ba za su gushe suna yaƙaƙku ba sai sun saukar da ku daga kan addinin ku, inda za su iya hakan. Ba yanzu abin da ake ta lalata mana tunani da shi kenan, sai sa muke ta gaya muku kannan mu da 'ya'yanmu da suwa, kar ku yadda ku je ku shiga jami'o'in nan, ku je ku ɗebi karatuttuka na zamani kuna ta yi, ba ku da addini. Yanzu za a zo a lalata tunanin mutum, yanzu za a zo a lalata addininka, a lalata tunaninka. Wani ma sai ya ce da kai, ah to yoi me ma abin kiyayya? Kai ka ce manzon Allah prophet ɗinka ne, shi kuma ya ce Isa yake bi. Isa and Muhammad, they are all prophets of Allah. To yanzu da wanda yake bin Isa da wanda yake bin Muhammad, ya za su zo suna faɗa da juna, suna gaba da juna? Kaji, kaji diga. Da wannan fa ake ta hilatar mu fa, ake ƙoƙarin nuna ma yanzu kai da Kirista duk ɗaya kuke, ku zauna ku yi rayuwa, ku yi kaza, ku yi kaza, ba kaza, kar ka mai da'awa, kar ka mai wa'azi. Shi ma da abin da yake tafiya a kai akwai yiwuwar zai je lahira Allah ya bashi aljanna tunda Annabi Isa ya bi. Wannan fa duka yana cikin masifin da muke ciki a yau a wannan zamani. Aqida ta mutu rumurus, kawai rayuwa ake yi, ai sallah, ai sujjada, a tashi ai kaza. Wanda ake sujjada ba san matsayinsa ba, ba san umarnin da ya ba, ba san hanin da ya ba, ba san haƙoƙinsa ba, ba san haɗarin da ke cikin jingina masa ko kuma haɗa shi da wani a cikin bauta ko a cikin waɗansu ayyuka da yake banta da su ba. Ina sallar ka za ta je? Ba inda za ta je. Ina azumin ka zai je? Ba inda zai je. Duk wani aikin ka babu inda zai je, saboda asali ba ka da tatacciyar aƙidar da Allah zai karɓi aikin ka saboda ita, babu. Da haka shi sa ga mu ahlus sunna kullum muna ta ihun aqida, aqida, aqida. Har yau malam Bahaushe ma ya mai da kalmar aqida wata iri. An gane ko? Yanzu da mutum yayi batun aqida sai a ce ai aqida to yana nufin ya jingina kansa zuwa ga salaf. Ba haka ba ne. Al-aqidatu tashtamil li kulli muslim, dukkan musulmi la budda lahu min al-aqida, wal aqidatu hiya tauhidullahi azza wa jalla. Da haka duk wanda ya ce ma ai wani dan aqida ne, sai ka ce bana me ka fahimta da aqida? Dan galwando da tsayi da gemu? Sai ka ce ba haka ba ne. Aqida ma'anarta tauhidi, ka yadda da Allah, tauhidin rububiyya da uluhiyya da asma, sai ce kai ma ai dan aqida ne. To in baka sani ba, Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Bayyana ta'ala anna nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam laysa huwa shari'u. A nan gurin Allah ya, a wannan ayar idan mun kalle ta da kyau, za mu ga Allah ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine mai shar'anta abu ba. An fahimci wannan? Ba shine mai shar'anta wani abu ba. Abin nufi, Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da yake zuwa da kansa ya ce ku yi kaza a raɗin kansa sallallahu alaihi wasallam. Wa inna ma huwa rasulu, shi manzo ne. War rasulu la yastadi wa an yazida shay'an ala risalati, shi ku dan aike manzo bai da ikon ya ƙara komai akan me, akan risalar da aka yi masa. Dan mu gane muhimmanci kuma mu gane manzannin Allah ba sa, Allah ma bai kaddara ma za su iya ƙara wani abu cikin saƙonsa ba, saboda Allah ya kaddara su ma'asumai ne su. Daga cikin zunubi mai girma kuwa Allah ya ce ka zo da kaza kuma ka ƙara a ciki. To wanda ku Allah ya ce ƙananan zunubai ma ba za su yi ba, ina kuma ga manyan zunubai? Shi yasa Allah ya ba mu misali akan Annabi Isa alaihi salam, cewa ran alƙiyama Allah zai tambaye shi ya ce da shi, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Ya Isa, shin kai ne wanda ka ce da mutane ku riƙe ni da ni da mahaifiyata alloli ba sabanin Ubangiji? Annabi Isa me zai ce wa Allah? Subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Wallahi bai cancanta a gare ni ba a matsayin Isa ibn Maryam da kai mun baiwa, kai mun falala, in faɗa abin da ba gaskiya ba a cikin bakina zuwa gare ka. In kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, in ma na faɗa ka sani, domin ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi, ka san abin da ke cikin raina, ni ko ban san abin da ke gare ka ba ya Allah. Innaka anta allamul ghuyub, domin kai ne masanin dukkan abin da yake na gaibi. Wai me yasa Allah ya kawo mana wannan aya suratul Ma'ida, ya nuna mana cewa kamar wani tsiye ne zai wa Annabi Isa? Saboda wannan ya zama tahziran, gargaɗi, jan kunne ga duk wanda yake yunkurin ya shiga gonar Allah ko ya bauta ma wani Allah. To ga annabin Allah mursali dan Maryama, Allah zai mai tsiran alƙiyama ya tambaye shi, ina kuma ga kai gani? Shine kawai amfanin maganar da aya take magana akai, shine kawai hikimar ayar. Shi yasa wannan aya ta al-yawma akmaltu lakum dinakum, a wajen sahabbai wannan ayar matsayin ta ya isa. Kai ba sahabbai ba, hatta Yahudawan Madina da ba su imani ba, wannan ayar ta taba zuciyarsu. Shi yasa wani ba Yahudi ya zo gurin Sayyidina Umar yake cewa, ya Umar, ayatun fi kitabikum ko
Law alaina ma'ashar al-yahudi nazalat lattakhadna dhalika al-yawma ida. Yace ya Umar, wata aya a cikin littafinku, yana nufin Alqur'ani, yace law alaina, inda a ce akan mu ne, ma'ashar al-yahud, mu taron Yahudawa, nazalat, ta sauka, lattakhadna dhalika al-yawma idan, da mun riki wannan ranar ranar idi, ma'ana ranar wata murna, duk shekara an ta zagayo sai mun tare mun yi farin ciki, mun yi murna. Sai Umar ya ce da shi, ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sai ya karanto mai tun daga farkon ayar hurrimat alaikum har zuwa nan gurin. Sayyidina Umar sai ke cewa qad arafna dhalika al-yawm, yace wallahi ku kaga mu mun san wannan ranar, wa mata nazalat wa fi man nazalat, mun san ranar da ta sauka, domin ranar ta sauka ne yawmu Arafa, war Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'imun bi Arfa. Ta sauka ne yawmul hajjil akbar, sannan manzo Allah yana tsaye akan dutsen Arfa aka saukar da wannan ayar. Kaga Sayyidina Umar yana nuna masa cewa mu ba irin ku bane, mu koda a ce mun san da abu, ba ma mai da shi wani abu na biki ko murna sai idan manzon Allah ne ya aikata ko ya ce mu aikata. Da haka mun san ranar, ba mu sani ba, gashi ma na gaya maka lokacin da ta sauka, amma mu ba za mu ce wannan ranar bari mu murke ta ranar murna, ranar idi, ranar saboda annabi bai yi ba kuma bai ce mu yi ba. Fa hadhihi hiya sunna, wani ita ce sunna. Saboda haka la yastati an yazida shay'an ala risala, manzan nan bai da ikon ya ƙara wani abu akan aike. Allah yake faɗa mana cikin Alqur'ani, yace shahidallahu ta'ala annabi sallallahu alaihi wasallama lam yazid shay'an fi risala, fa qala wa ma yantiqu anil hawa, ko Suratul Najmi aya ta 4. Shahidallahu ta'ala, Allah ya sani kuma ya shaida hakan, annan nabiyya, cewa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lam yazid shay'an, ba zai taɓa ƙara wani abu da ɗai a cikin wannan shari'ar da Allah ya aiko shi da shi ba. Faƙala, sai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, bai kasance yana magana akan san zuciya ba sallallahu alaihi wasallam. In huwa illa wahayyuha, duk wani abu da kaga ya furta to wahayi ne da aka yi masa shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baya magana akan san zuciya. Shi yasa sau da yawa za a zo da wani abu manzo Allah sallam wajensa na koke ko wani tambaya, amma annabi sai aga yayi jinkiri, yayi shiru. In Allah ya so a take ya bada amsa, sai ya masa wahayi. In Allah bai ga dama ba, sai annabi ya tafi sai washe gari ko wani lokaci, sannan sai annabi ya ce wa sahabbai, to game da magana da ka faɗa kaza kaza, gashi Allah ya ce kaza kaza, saboda baya magana akan san zuciya. Lokacin da Sayyidina Umar ya zo wajen manzo Allah yake masa bayani akan sha'anin giya, yace ya ma'aikin Allah, ni ina ganin bai dace gare mu bayan a jahiliya muna shan giya, sannan mun yi imani da Allah muna shan giya, ya kamata a samu sauyi. Da haka ni ra'ayina, ni Umar, ina ganin giya bata dace da musulmi ba. Kaga a lokacin da manzon Allah yana da ra'ayi a hannunsa ya ce a yi kaza ko a bar kaza ba tare da wahayin Allah ba, sai ya ce me magana ka haka take Umar, je ka faɗa a garin Madina, daga yau ni Muhammadu na haramta shan giya, ko ba haka bane? Amma manzo Allah sallam sai ya shiru, bai ce komai ba, hatta anzalallahu tabaraka wa ta'ala yas'alunaka anil khamri wal maisir. Wannan shine hikimar waɗannan ayoyin na Qur'ani na yas'alunaka yas'alunaka. Fa'idarsu shine ai mu gane tambaya da ake wa manzon Allah, amsar daga gurin wa yake jiranta? Daga gurin Allah. Dan haka yas'alunaka an kaza, sun tambaye ka game da kaza, kul, ka ce da su. Kaga da a ce babu jinkiri annabi zai bada amsa, ba buƙatar Allah ma ya kawo yas'alunaka a cikin Qur'ani. Amma akwai abubuwan da Allah ya ba manzon Allah sallam dama a kansu, cewa dan manzon Allah ya yi yanke hukunci akai, wannan matsayinsa ne da darajarsa ta bashi dama ya wannan. Yanzu misali kamar kyautar aljanna, ma'ana kyautar aljanna, annabi ya bada aljanna, wannan ai Allah ya ba manzo Allah wannan damar. Duk wanda annabi ya ba aljanna ta bayu. An gane ko? Yanzu kamar kai ne kawai sai gwamnan jihar Kano sai ya ce ne na baka damar daga nan har gwamnati na ta kare, na baka dama, duk wani wanda ya biyo ta hanyar ka yana neman ofa a gwamnatin nan, kawai ka sa hannu an bashi. An gane ko? Wani kwamishina ko wani na kusa da gwamna a bashi wannan slot din. Yanzu kaga kenan duk wanda Allah ya sa hanyarsa takardunsa suka bi ta wannan wajen wannan mutumin, kaga ba tantama gwamna ya sa hale mai ko, kawai za a buga ofa a baka. Haka ne ko? To kamar haka ne Allah ya ce wa manzansa, to aljannar da na halitta da wuta na baka damar, tunda na ce kai ɗin nan bil mu'minina raufur rahim ne, na ari sifata ta jin kai na baka da tausayi, To haka manzon Allah zai raban aljanna yadda ka san mai kuɗin garin ku zai zo ya gwanjan kayan abinci ya bayar. Kuma duk wanda annabi ya ba aljanna ta bayi, wajabat, ta wajaba a gare shi. To wannan irin wannan kyautar kaga ai ba ibada bace, ba shari'a bace da za a ce wani abu ne na ibada na shar'antawa, haka ne ko? To dan haka mu sani hatta maganar aljanna, rabon aljanna, annabi ya ce wani dan aljanna, ko annabi ya kalli wani ya ce dan wuta ne, kuma ta wajaba sai ya shiga wutan. Wannan manzon Allah shi kaɗai yake da wani daraja. Wallahi, wallahi, duk wanda ya baka aljanna bayan manzon Allah, bayan Rasul manzon sallam, da takaddar aljanna da ya baka da takaddar, kai wallahi gwara takaddar tsiran da zai je tsinto ya baka tafi matsayi, saboda ita ka riƙe ta, ka riƙe gaibu. Ba wani wanda zai ce wani na baka aljanna ta bayu, ƙarya yake wallahi. Shi ma ya ta kansa, domin shi kansa bai da garantin aljanna wallahi. Haka ba wanda zai kalle ka ya ce wane tunda ka saba min ka je wuta za ka shiga, ƙarya yake, babu shi. Ana gane ɗan aljanna a duniya da alamomin da suka bayyana a gare shi, sai a ce bisa kyautata zato insha Allah wane na aljanna. Amma ko katsalan nan ba a wa Allah ce ai wane ma, to me ma zai hana wane shiga aljanna? Ina, ba zai yiwu ba. Ko kuma ai in ka ga wani a wuta, ko akwai wani karin magana da Bahaushe yake, in baka ga wani a wuta ba, menene? Hayaki ne ya ɓoye shi ko? A wannan maganar muna wasa da ita, muna mai da ita kaman karin magana ko wani abu, amma kaga ai akwai tsantsar shiga hurumin Allah a ciki, ko ba haka ba ne? Ai ma'ana, ai wallahi shugabannin Najeriya in kaga an je lahira baka gansu a wuta ba, to hayaki ne ya ɓoye su, ma'ana suna ciki. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Eh na'am, babu laifi ai ta tsoratar da shugabanni da azabar Allah idan suna zalunci, amma ka yanke wa wani mutum hukunci ba kafiri ba, ka ce wai dan wuta ne lazim sai Allah ya sashi a wuta, kawa Allah dole, ko ba haka ba ne? Yanzu kaga da kai da murji'awa kun zama ɗaya, saboda murji'awa da kadariya, ƴan kadariya da murji'a su ne wanda suke yi wa Allah tilas a cikin kaddararsa. Su ne suke ganin cewa wajibin Allah in an je lahira ya sa kowa a aljanna, suna wa Allah tilas. Kuma kaga dukkan waɗannan mutanen Ahlus sunnati wal jama'a matafiyarsu dukkan waɗancan firaq ɗin kafirai ne, saboda abin da suka kudirce akan Allah duka kafirci ne. Allah ta'ala ya tsare mu. Dan haka kullu man za'ama, dukkan wanda yake tunanin ko yake da'awar annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam katama shay'an fi hayatihi, cewa manzo Allah sallam ya ɓoye wani abu a rayuwarsa bai bayyanar da shi ba, to wannan ballaghahu liman ya'ti ba'dahu, ko ma'ana katama shay'an fi hayati, ya ɓoye wani abu a rayuwarsa, ballaghahu liman ya'ti ba'dahu, wanda annabin ya ɓoye dan cewa a nan gaba zai isar da wannan abin ga wani mutum, shi kuma wannan mutumin ya gaya wa sauran mutane cewa manzon Allah ne ya faɗa, faqadin taqasa haqqan nabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya tauye haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tauye darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine jiya mun kai bayani akan waccan ayar. Allah ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballaghta risalata. To wanda yake da'awar cewa annabi ya ajiye wata ibada mai muhimmanci bai bayyana wa sahabbai ba, sai bayan wani ya zo a nan gaba a zamani sai ya yi mafarki da shi ya bashi, ko kuma ya bashi ido da ido, to yana nufin manzo Allah ya tauye wa sahabbansa da musulman zamaninsa wata shari'a bai bayyana musu ita ba. Bil kitman, kun ga ya tuhumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al kitman, shine ɓoye wata gaskiya da aka santa. Wa zalika kufurun sarihun, wannan kafirci ne bayyananne. Duk wanda ya kaddara cewa manzon Allah ya ɓoye wani abu bai bayyana shi ba na shari'ar Allah, to wannan mutumin kafiri ne kai tsaye. Inda jami'il a'immatil muhammadiyya, wannan a dukkan wajen al'umman manzon Allah, wannan hukunci guda ɗaya shine abin da yake tabbatacce cewa kafirci ne ga wanda ya tuhumi manzon Allah da ɓoye gaskiya. A'adana Allahu mimma yu'addi ila mukhalafati sunnati al-gharra. Malam ya ce Allah muke roƙo ya tsare mu da abin da zai kai mu zuwa ga saɓawa wannan sunna ma'abociyar haske. Fa'ida ta 33, malam ya ce kullu ma lam yakun shari'atan fa batilun la yu'malu bihi. Duk abin da bai kasance shari'ar musulunci ba, abin nan ɓatacce ne, ba a aiki da shi, ba za a aiki da shi ba ko menene. Idh dalla alkitabu was sunnatu ala annahu sallallahu alaihi wasallam amarahu Allah, domin alqur'ani da sunna sun kafa hujja da dalili akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi azza wa jalla Mai girma da ɗaukaka fi tabligi ma anzalallahu ilai, wajen isar da abin da Allah ya umarce shi. Shi yasa waccan ayar da muka karanta, al-yawma akmaltu lakum dinakum, ran da ayar ta sauka hajjatul wada' ne, hajjin bankwana ne. Daga wannan aikin hajjin manzo Allah bai ƙara yin aikin hajji ba watan Zulhijja. Kuma malamai sun ce tsakanin wannan ayar da wafatin manzon Allah kwana 83 duka, saboda an yi aikin hajji Zulhijja, annabi ya rasu Rabiul Awwal. Kun gan ka lissafa Muharram, Safar, kwana nawa? 60 kenan ko? Sai ka ɗauko wancan kwanaki 20 ɗin na me, na watan Zulhijja daga ranar Arfa, aga nawa kenan? 80 kenan ko? Haka ne ko? To sai kuma idan kamar yadda ya tabbata 12 ga watan Rabiul Awwal ya rasu, haka sai ya ƙara kwana 12, shine zai baka kwana 80 da wani abu. To tsakanin wahayin ayar da wafatin manzo Allah kwana 83 a yadda suke faɗa, ko 93. To saboda haka ranar da aka saukar da wannan ayar, sai da manzo Allah ya tara sahabbai gaba ɗayan su, ya ce da su: "Hal ballagtu?" Suka ce: "Na'am, ballagta. Hal ballagtu? Na'am, ballagta. Hal ballagtu? Na'am, ballagta." Sai annabi ya haka dan yatsan, sai ya ce: "Allahumma shahad, ya Allah ka zama shaida." Kun ga wannan ma wata alama ce manuna da take nuna mana Allah yana ina. Annabi haka ya ce: "Allahumma ishhad, ya Allah ka shaida, wanda ka turo ni wajensu sun bani tabbacin cewa na isar da duk abin da ka turo ni." Kaga wannan wa shahida shahidun min ahliha kenan, shaida daga bakin ma'abotanta. To sai da annabi, to annabi da ya faɗi wannan maganar, kai kuma yanzu ka zo ka ce mana wai ga wata ibada wai manzon Allah ya kawo ta daga baya. La haula wala quwwata illa billah. Jama'a, akwai fa hadari cikin al'amarin nan, ba ƙarami ba, wallahi ba ƙarami ba. Fatan mu Allah ya tsare mana imanin mu. To sai ya ce: man taraka alkitaba was sunnata wattaba al hawa, fa'ida ta 34 kenan. Wanda ya bar alqur'ani da sunna ya biye masauye-soyen zukata, faqad dalla, to ya bata, waqtada, kuma ya ƙetare iyaka, fi dalika bil yahud, kuma Yahudawa sun yi wannan abin. Afwan, ba wannan ashe ba if ba wannan ba ne, ba i'tida ba ne, iqtada ne. Waqtada ma'ana yayi kwaikwayo, ya bi wani tafarki, fi dalika bil yahudi, yayi kamanceceniya da Yahudawa a cikin abin da suka bi. Domin Allah ya gaya mana: walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah wara'a zuhurihim. Allah ya ce lokacin da manzo ya zo daga Allah, musaddiqun lima ma'ahum, wannan manzan da shi da shari'arsa da littafinsa duka suna gasgata abin da Yahuda da Nasara suke ɗauke da shi na Attaura da Injila, tare da sun ga abin yayi iri ɗaya, babu sauyi, amma nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah, sai ya zamto Yahudawa da Nasara sai suka ɗauki littafin Allah suka jefa shi bayansu, wara a zuhurihim, a bayansu suka wullar da shi, ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ba su taɓa ma jin wani abu makamancin irin wannan ba. Kaga Allah ya sifanta mana sifar Yahudu da Nasara akan yadda suka wofantar da Alkur'ani bayan sun ga cewa ya dace da me? Attaura da Injila, wadda suke takamar suna bin Allah da ita ne. To da haka wanda ya bi son zuciyarsa ya ajiye Qur'ani da Sunna, yayi kamanceceniya da Yahuda da Nasara cikin sha'anin bijirewa Alkur'ani da kuma bijirewa Allah tabaraka wa ta'ala. As-sihr wal karama, nuqta ta bakwai ko ta takwas, as-sihru wal karama. To kafin mu tashi nan za mu dan tsaya insha Allah, sai mu dan sha ruwa saboda yanayin lokaci na wannan, sai kuma mu dora daga inda muka tsaya insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.